Mafi girma ko mafi ƙarfi daga cikin mai sharuɗa na sallah. Tsarki sharaɗi ne na sallah. An gane? Sa'annan yake cewa wa sharuɗu, shi ko sharaɗi, la budda an ya taqaddama ala al-mashruɗi, dole ne ya gabaci abin da yake ainihin wato yake yi masa sharaɗi. Menene sharaɗi farko? Menene shar? Menene kuma mashru'? Malaman usulul fiqhi suna cewa ash-shartu ko kuma ma'anansa awwalan a lugha, a harshen Larabci. Idan aka ce sharaɗi, yujma'u ala shuruɗi wal ashraf. Akan ce sharaɗi jam'insa shurut ko kuma al ashraf, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo jam'in su a matsayin ashraf. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta, sai ce faqad jaa ashratuha. Ashratuha, me ma'anan ashratuha? Ay alamatuha. Dan haka ashartu al'alama, ma'anan sharadi a harshen Larabci shine alama. Wannan shine. Amma kuma a istilahi na malaman addini, a istilahi na shari'a ko usul, suka ce ashartu ma la yalzamu min wujudihi bi zatihi wujud wala adam, walakin yalzamu min adamihi adamul mashru'. Idan aka ce sharaɗi, shine dukkanin wani abin da samuwansa baya wajabta samuwa, baya lazumta samuwa ko rashin samuwa, amma rashinsa yana haifar da rashi. Me ma'anar wannan turancin? Suka ce shine dukkanin abin da samuwansa baya wajabta, baya lazumta samuwa, kuma baya ainihin wato lazumta rashi, amma rashinsa yana lazumta rashi.
Abinda wani abu ba zai tabbata ba sai da shi.
Abinda wani abu ba zai tabbata ba sai da shi, amma tabbatuwansa kuma baya tabbatar da tabbatuwan wannan abu. Na misali, mu ɗauko sallah. A nan maluman sun ce mana cewa tsarki, suka ce akidu shuruɗis sala, yana daga cikin gaggagaggan sharuɗa na sallah tsarki. Cewa sharaɗi shine dukkanin abin da samuwansa baya haifar da samuwa. Idan mutum ya ɗauki tsarki a matsayin sharaɗi na sallah, dukkan mutumin da ya yi tsarki, shikenan sallansa ya samu? Sallah bai samu ba. Don kawai ka yi tsarki baya nuna cewa ka yi sallah. Ko da ku ka je ka yi tsuguno, ka yi kabbara, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka yi sallama, baya lazumta ya zama cewa sallar ka ta karɓu. Don haka kenan samuwan tsarki baya wajabta samuwan sallah. Amma haka nan har ila yau, sa'an nan rashin tsarki shi kuma fa yana rasar da sallah. In babu tsarki babu sallah. Don haka shine ma'anan cewa samuwansa baya wajabta samuwa ko rashi. Sa'annan kuma amma rashinsa yana haifar da rashi. Idan mutum ya yi tsarki, bai zama dole ya zama cewa ya yi sallah ba. Sa'annan kuma har ila yau, idan ya yi tsarki, tsarkin nan baya sa sallan sai ya zama an rasa shi, amma rasa tsarkin yana haifar da rashin sallah. Na har ila yau, abu na gaba da zai baka dama ka fahimci ainihin ma'anan sharaɗi shine faɗin maluman cewa wala budda an yataqaddama ala al-mashru'. Dole ne sharaɗin nan ya rigayi mai abin da yake sharɗanta shi. Ma'ana dole tsarki ya rigayi sallah. Ba dama ka yi sallah kafin kuma ka je ka yi mai, kafin ka je ka yi tsarki. Sannan abu na gaba da zai baka dama ka fahimci sharaɗi, ka bambance sharaɗi da abin da yake niyya, a wani lokaci suna yin kama. Shi sharaɗi galibinsa yana zamowa a wajen aiki ne, a wajen abu ne, a wajen mashru'i ne. Idan aka ce haka, sallah shine mashru', amma tsarki aka ce sharaɗi. Don haka tsarki ana yin shi a cikin sallah ne ko a wajen sallah?
A wajen sallah ne.
A wajen sallah. Mun fahimci wannan? Misali, Azumin watan Ramadan yana daga cikin sharaɗi na azumin watan Ramadana shine mai ganin watan Ramadana ɗin. An fahimta? Azumi wajibi ne, farilla ne, amma kuma azumin Ramadana nake nufi. Dole ne sharaɗin ainihin wato azumin nan ya zamo cewa ya tabbata ka yi shi, dole ne sai an game watan Ramadan. Watan Ramadana yana cikin aikin azumi ne ko wajen aikin azumi? Yana wajen aikin azumi ne. Don haka daga cikin irin wannan hanyoyin da ake bi a gane abin da ake kira sharaɗi. Idan mun fahimci wannan, zan yi tambaya. Sallah yana da farillai ko? Niyya me matsayinsa a cikin sallah? Me matsayin niyya a sallah? Sharaɗi ne ko farilla?
Farilla.
Farilla ne? Me yasa ya zamo farilla?
Yana cikin sallah.
Yana cikin sallah ne? Yanzu misali, na ɗauki buta na je na zaga, na zauna na ya alola. Duk me manufa na? In zo in yi sallah. Da na zo kawai sai na sha'afa, sai na ce kawai Allahu akbar. Lokacin da zan yi kabbaran harama sai ban halarto da niyya na ba, sai na ci gaba da sallah na. Na dai ɗauki buta, na je na kewaya, na yi tsarki da nufin zan yi sallah. Na zo na yi alaula da nufin yin sallah. Kawai da na zo sai na manta ban yi iqtiranin harama, kabbaran harama na tare da niyyan ba, ban gwama su ba. Sai na yi sallah na, alhamdulillah, na idar. Me matsayin sallah? Sallah ta yi. Don haka kenan idan ya zamo haka, niyya ya zamo a waje ne yanzu ko a ciki? Bisa ga wannan mahangan ya zamo niyya ya zamo sharaɗi daga cikin sharuɗan sallah. Shi yasa idan kana duba littattafan maluman fiqh, zaka ga wasu za su sanya maka niyya a matsayin sharaɗi, wasu kuma su sanya niyya a matsayin farilla. Wanda ya sanya shi a matsayin sharaɗi, me tunaninsa? Saboda wannan labarin da na bayar. Wanda ya ɗauki buta da nufin ya yi sallah, ya yi alula da nufin sallah, sai ya zo ya manta bai gwama niyyan ba da kabbaran harama, suka ce sallansa ya yi. Don haka niyyansa ya zamo sharaɗi. Amma lokacin da ka zo ka fuskanci alƙibla ɗinka, ka ɗaga hannunka ko kuma ka furta da bakinka kai kabbaran harama, Allahu akbar, a daidai wannan lokacin ka gwama shi da niyyanka, niyyanka nan ya shigo cikin me? Cikin sallah, ya zamo farilla. Bisa ga wannan mahanga suke sanya shi a matsayin mai farilla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Sharaɗi iri biyu ne. Akwai shuruɗu wujub, sharɗu wujub, akwai kuma sharɗu sihha. Sharaɗi wadda idan ya samu to wajibcin wannan abun ya tabbata. Akwai sharuɗan da sai sun samu kafin aiki ya inganta. Misali, sharɗu wujub. Sallah, misali sallan azahar yana zamowa farilla ko wajibi ne idan rana ta gota daga ina? Daga tsakiyar sama. Don haka gotawar rana daga tsakiyar sama sharaɗi ne na sallan me? Na sallan azahar. Sharaɗi ne da yake mai wajabta sallan azahar. Don haka wannan ya zama sharɗu mai wujub, sharaɗi na wajibci. Amma akwai sharɗu sihha, sharaɗi na ingantuwan abu, na ingantuwan abu. Misali sallah, sallan azahar ɗin mun gane gotawar rana daga tsakiyar sama sharaɗi ne da yake nuna wajibcin me? Sallan azahar. To idan na zo zan yi sallan azahar ɗin, sai ya zama cewa, na'am, in zan yi sallan azahar misali, sai ban yi alaula ba, sallah na inganta? Sallah bai inganta ba. Don haka dole ne sai ya zamo cewa abin da yake sa sallan mutum ya inganta daga ciki akwai me? Akwai alaula. Don haka alaula suka ce wannan sharaɗi ne na me? Na inganci. Na inganci. Lokacin da rana ta gota daga tsakiyar sallah, sallan azahar ya wajaba akan dukkanin baligi wanda yake aƙili, mai hankali, wanda yake mai iko, ya wajaba a kansa. Amma kuma zai yi sallan ba tare da alwala ba?
Idan yayi sallah ba tare da alwala ba, sallan ya inganta? Sallan bai inganta ba. Don haka sai ya zamo alwala ya zama sharaɗi ne na ingantuwan sallah. Don haka sharaɗi iri biyu: sharɗu wujub da sharɗu mai siha. An fahimci wannan? Na maluman suka sake cewa dole ne sharaɗi ya gabaci abin da yake sharɗantawa. Sai suka ce wa taharatu ala qismai, tsarki iri biyu ne, tsarki iri biyu. Suka ce alqismul awwal, ɓangare na farko shine taharatun ma'nawiyatun, taharatu ma'nawiyya, tsarki na ma'ana, ba tsarki wadda yake hissi ba, wadda ake ainihin gani a ɗauko ruwa a shafi nan a shafa nan, tsarki na ma'ana. Don haka suka ce wahiya taharatul qalbi, wannan tsarkin da ake nufi na ma'ana shine tsarkake zuciya mina shirki, daga shirka, gabarin hada Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, wal ma'asi, da tsarkake zuciya gabarin saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yake cewa wa kullu ma rana alaihi, da dukkanin wani abin da yayi tsatsa akan zuciya, ka tsarkake zuciyanka ga barin wannan abun, wannan shi ma tsarki ne na ma'ana. Wasu irin cututtuka ne wa'inda suke shafan zuciyar mutum? Akwai shirka, akwai munafunci, akwai girman kai, akwai jiji da kai, akwai sha'awa. Duka wa'innan nau'uka ne na me? Na cututtuka da suke shafan zuciya, wadda tsarkake wannan zuciya daga wa'innan tsarki ne na ma'ana. Ka tsarkake zuciyanka gabarin shirka, gabarin munafunci, gabarin jiji da kai, gabarin girman kai, gabarin munafunci, wannan shi ma tsarki ne, amma na ma'ana, ba tsarki ba ne na ka ɗebo ruwa ka wanke. Na maluman suka ce wahiya ahammu min taharatil badan, wannan nau'i na tsarki na ma'ana na zuciya ya fi mahimmanci sama da me? Taharatil badan, tsarki na gangan jiki. Ya fi na ka ɗebo ruwa ka yi tsarki, ya fi na ka ɗebo ruwa ka wanke dauɗan da ke jikinka. Wala yumkinu an tatahaqqaqa taharatul badani ma'a wujudi najisi shirki, ma'a wujudi najisi ashirk. Yake cewa da ɗai tsarki na zuciya na gangan jiki ba zai taɓa ingantuwa ba matukan akwai tsarki, akwai mai dauɗa na ainihin wato zuciya. Tsarki na gangan jiki ba zai taɓa samuwa ba har sai in an tsarkake zuciya tukunna. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna, ko ya ce me? Najisun. Lallai ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani innamal mushrikuna najisun, lallai mushrikai najasa ce. Fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hada, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekara. Da wannan shekara da aka yi buɗi ya wuce, to an haramta mu mushrikai su zo me? Su zo ainihin wato harami. Saboda me? Ko da sun yi wanka, ko da sun yi tsarki, na'am, ko da sun yi wanka, ko da sun yi tsarki, ko da sun yi ba haya sun tsarkake al'auransu, ko sun yi bawali sun yi tsarki, saboda me? Akwai babban najasa, shine akwai babban tsarkin da aka rasa, shine tsarkin zuciya. Wannan shine tahara ma'anawiyya, wadda sai sun tsarkake kafin a ba su dama ainihin su zo ainihin wato harami. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan aya tana tabbatar da cewa ainihin wato tsarki na ma'ana ya fi tsarki na zahiri. Saboda mushrikai ko da sun yi wanka, ko da sun yi tsarki, an hana su kusantar masallaci mai alfarma har sai sun tsarkake zuciyarsu, sun yi tsarki na ma'ana. Wannan shine ismi na farko. Maluman suka ce al-qismu Thani, ɓangare na biyu na tsarki shine at-tahara al-hissiyya, tsarki na zahiri.
Tsarki da zaka iya gani, ainihin wato ka iya tabawa ko ka iya jinsa. Wa sayati tafsilul qawli fiha fil astir taliya. Malam yake cewa da sannu sayati tafsilul qawli, fayyace zance zai biyo baya, fi ma a yake cewa fiha, dangane da bayani akan wannan tsarki na zahiri, fil astir taliya, alayuka da za su biyo baya. Sai malam yake cewa ta'arifuha, ma'anan tsarki, wa hiya fil lughati, abin da ake nufi da at-tahara a harshen Larabci shine an-nazafa. An-nazafa, abin da muke cewa tsafta ba, shine tsarki. Na'am, a harshen Larabci. Wan nazaha, wan nazaha shi ma shine ainihin wato tsafta. Na'am, min al-aqdar, gabarin ƙazanta, ka tsarkake jikinka daga ainihin wato ƙazanta, shi ma a harshen Larabci ana kiran shi tahara. Idan aka ce ƙazanta, ba lallai ya zamo ana nufin ainihin wato najasa ba. An fahimta? Misali majina. Majina menene? Ƙazanta ne, amma najasa ne? Ba najasa ba ne. A Larabci idan aka ce tahhir anfak, ka tsarkake ainihin hancinka, tahhir daga kalman at-tahara, ma'ana ba ana nufin ka ɗebo ruwa ka sa mai ba, amma ka kawar da wannan ainihin wato majinan da yake hancinka. Ba kasancewan dan majinan ya zamo najasa ba ne, amma ƙazanta ne, ka kawar da shi. Hakan nan miyau ya zama cewa ka kawar da shi. Haka nan dukkanin wani abun da zuciya ke kyama, gusar da wannan abun ana kiran shi ainihin wato at-tahara da ainihin wato ma'ana na lugha. Wa fil istilah, amma a istilahi na shari'a, a mahanga ta shari'a, idan aka ce at-tahara, maluman suka ce shine raf'ul hadathi wa zawalul khabath. Raf'ul hadathi shine gusar da ko ɗauke alhadath. Abinda ake nufi da hadath shine ƙari, abinda ya fito daga ɗaya daga cikin ƙofofi guda biyu, ya fito ta ainihin gaban mutum, al'auransa na gaba, ko ya fito ta duburansa. Don haka ɗauke wannan abun, kawar da shi, wannan shi ake kira tsarki na hadathi. Abin da ya fito ɗin ana kiran shi hadath. Sa'annan wa zawalul khabath, da gusar da dauɗa. Ƙila wani abu ne ya taɓa wurin sallanka, ya zama cewa bawalin wani, wani ya zo maka bawali a jikin a wurin sallanka, ko aka yaɓa ma wurin sallanka kashi ko suturanka, wannan shine khabath. Abin da ya zo ya shafi jikinka ko suturanka ko wurin ibadanka, wannan ana kiran shi khabath. Amma wanda ya fito daga jikinka, shi kuma ana kiran shi me? Hadath. Daga hadath aka samu alhadith, zance, saboda zancenka yana fitowa ne daga jikinka. Haka nan bawalinka ma yana fitowa ne daga jikinka. Wanda ya fito daga sama, daga baki, aka kira shi alhadith. Wanda ya fito daga ƙasa kuma aka kira shi me? Hadath. Na'am. Malam ya ce, maluman suka ce wal muradu bi irtifa'il hadath, abinda ake nufi da ɗauke hadasi shine izalatul wasfil mani' min as-salati, shine ɗauke sifan da yake hana mutum yin sallah. Ɗauke sifan da yake hana mutum yin me? Yin sallah. Bi isti'malil ma'i fi jami'il badan, ta hanyar yin amfani da ruwa a dukkanin gangan jikin mutum. In kana al-hadathu akbara, idan hadasin ya zama babban hadasi ne. An fahimta? Me babban hadasi misalinsa? Janaba. Idan mutum ya yi janaba, ma'ana maniyi ya fito daga jikinsa, mutum ya yi inzali, to ya samu wani sifa da zai hana shi gabatar da ibada kamar sallah. Kana ganin janaban ne a zahiri? Ba ka ganin janaban a jikin mutum a zahiri, amma wani irin sifa ne, wani irin hukunci ne ya hau kansa wanda zai hana shi yin sallah. Gusar da wannan hukuncin da zai hana ka yin sallah shi ake kira izalatul hadath ko raf'ul hadath al-akbar kenan wannan, bisa ga wannan. Wa in kana hadathan asghar, amma idan ya zamo ƙaramin ƙari ne, ƙaramin hadasi ne, to yakfi mururuhu ala a'dha'il wudu, ya wadatar kawai mutum ya tafiyar da ruwan Ya shafa ruwan akan gaban alaulansa biniya, tare da yin niyyar gusar da wannan mai ƙaramin hadasi. Misali, mutum ya yi bawali, ko mutum ya yi ba haya, ko mutum yana da alula sai ya yi tusa, ya yi hutu. Yanzu kafin ya yi sallah sai ya yi mai, sai ya yi alaula. Kafin ya yi alaula sai ya yi mai, sai ya yi tsarki. Na don haka sanya wannan ruwan akan al'aura ko a duburan mutum da nufin kawar da wannan najasan, wannan tsarki ne wanda yake daga hadasi ƙarami. Ko kuma mutum ya zama cewa hutu ya yi bayan da yana cikin alaulansa, yanzu ya ɗauki ruwan alaulan ya shafa a gaban alaulan da sifa da shari'a ya yi umarni tare da niyya, wannan kawar da ainihin sifa ne da ya hana shi yin sallah na ƙaramin hadafi. Sai ya yi wannan kafin ya samu dama na ainihin wato ya yi ibadarsa. Don haka wannan shine salo ko hanyar da ake bi wurin kawar da hadasi babba ko ƙarami. Sai malaman suka ce wa in fuqida al-ma'u, amma idan aka rasa ruwa, yake cewa aw ajiza anhu, ko mutum ya gaza amfani da ruwa, to ista'mala ma yanubu anhu, sai ya yi amfani da abin da zai zamo a madadin ruwa. Mutum ya yi janaba, ko kuma ya yi ba haya, ko ya yi hutu, to amma kuma babu ruwan da zai yi wankan janaba, ko babu ruwan da zai yi tsarki ya yi alaula, ko kuma shi kansa ya rasa iko na amfani da ruwa. Ƙila akwai tsananin sanyi wadda in ya yi amfani da ruwa zai iya halakar da rayuwarsa ko ya jefa rayuwarsa a cikin hatsari. To yanzu ista'mala ma yanubu anil ma, sai ya yi amfani da abin da zai zamo a madadin ruwa. Menene zai iya zamowa a madadin ruwa a wannan yanayi? Na'am, taimama. Na'am. Don haka maluma suka ce wa huwa turab, sai ya amfani da ƙasa turɓaya. Idan ya amfani da ƙasa turɓaya shine zai yi taimama kenan. Yake cewa ala sifatil ma'mur, a bisa sifan da aka yi umarni biha shar'an, a bisa ga shari'a. Wa sayati dhikruha insha Allah fi babi tayammum. Da sannu sifa da aka yi umarni da shi na shari'a zai zo a babi da za a yi magana akan taimama. Wala Allah ba lallai ba ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsayaita rayuwarmu zuwa ko rayuwar wasu mu zuwa lokacin da za a yi bayani akan za a shiga babu tayammum. Ya sifan taimama yake? Sifa na taimama da ya zo shine mutum zai haɗa tafukansa haka, zai ainihin tafi ƙasa da shi, sai ya ɗaga. In akwai ƙura yana da dama ko dai ya karkaɗe ko kuma ya juya ya hure haka, sai ya shafi ainihin wato damansa da hagunsa, ya shafi haka bayan tafinsa da cikin tafinsa, sa'annan sai ya shafi fuskansa. Wannan da ikon Allah ya wadatar a matsayin mai, a matsayin taimama. Wannan shi ne bugu ɗaya ya wadatar. Ka shafi hannayenka da ainihin fuskanka, wannan ya wadatar, kamar yadda ainihin wato hadisi na Ammar bin Yasir ya ainihin wato tabbatar, hadisi a cikin Sahihu Muslim. Yake cewa Sayyidina Umar, ko kuma mu ɗauko abin nan ɗin kawai mu gajarta, ba sai bayani ba, wata za mu zo bayanin hadisin da ya bayani akan abin da ya gudana tsakanin Ammar bin Yasir da Sayyidina Umar. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tura shi zuwa ga wani bukatunsa, sai ya yi janaba. Da ya yi janaba falama, babu kuma ruwa. Yake cewa fatamarrabtu fi turabi kama tamarrabu dabbatu fi turab, sai na yi birgima a cikin ƙasa kamar yadda jaki ko dabbobi ke birgima a cikin ƙasa. Ya tashi ya yi sallansa. Ya ce fa'ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa zakartu lahu dhalik, ya ambata wa manzon Allah ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce masa inna ma kana yakfika an taqula bi yadayka hakaza, haƙiƙa abin sani ya wadatar da kai ka aikata haka da hannayenka.
Yake cewa manzon Allah ya bugi hannayensa da ƙasa, ya shafi ainihin wato bayan tafinsa da cikin tafinsa na dama da hagu, ya shafi fuskarsa. Manzon Allah ce wannan kawai ya isar maka. Maluma suka ce wannan hadisin Ammar shine hadisi guda ɗaya tilo wadda ya zo da siffan taimama ainihin wato ingantacce. Na kana iya samun wasu hadisai wani ya ce ma bugu biyu wani abu, amma wannan siffa shine wanda ya inganta. Na wallahu ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am. Na'am. Maluman suka ce wal muradu nan ne, wal muradu bi zawalil khabath, wal muradu bi zawalil khabath, abin da ake nufi da gusar da ko gushewan dauda, ai zawalun najasa, shine a kawar da najasa minal badan, daga gangan jiki, wathau, da kuma sutura, wal makan, da wuri. Ma'ana wannan ya sha bamban da na ɗazu da aka ambata na hadas. Na hadas kai ne kai kayanka, yanzu za ka tsarkake kanka. Amma wannan ta yi ƙila da can kai kai, to ba wannan ake nufi ba, amma yanzu ya zo ya shafi jikinka, yadda za ka kawar da shi, ko ya shafi suturanka, yadda za ka kawar da shi, ko ya shafi wurin ibadanka, yadda za ka kawar da shi, ko kuma wani ne daban ya yi, ba ma kai kai ba, ya za ka yi ka kawar da shi? Wannan shine ake kira ainihin wato zawalul khabar. Zawalul khabar. Malam yake cewa fa taharatul hissiyatu ala naw'ain. Tsarki na zahiri iri biyu ne. Tsarki na zahiri iri biyu ne. Taharatu hadathin wa takhtassu bil badan. Tsarki na hadathi, bayani ya gabata, shine tsarki daga bawali ko ba haya ko mun yi, ko kuma janaba, babban hadathi kenan. Wa taharatul khabath, da kuma tsarki na dauda, shine najasa ko daudan da ya shafi jikinka ko suturanka ko wurin ibadarka. Wa takunu fil badan wa thawb wal makan, wannan kuma yana ainihin wato kasantuwa ne a gangan jiki ko a sutura ko a wuri. Wal hadathu naw'ain ala naw'ain, yake cewa wal hadath ala naw'ain, hadasi iri biyu ne. Na riga na yi bayani akan hadathi, don haka babu laifi kawai idan na yi ta cewa hadathi. Malum a zaure suna fassara mana su ce kari. Bayani da zai fayyace abun shine abun da ya fito daga ɗaya daga cikin ƙofofinka na fitar da ƙazanta guda biyu, al'aura na gaba ko kuma daga dubura, shi ake kira ainihin wato hadathi. Na maluman suka ce iri nawa ne? Iri biyu ne. Hadathul asghar, ƙaramin ƙari, ƙaramin hadasi, wa huwa ma yajibu bihi alwudu, shine wanda alwala ke wajabtuwa da shi. Idan aka samu ƙaramin hadasi, alwala ya zama wajibi. Yaushe alwala yake zamowa wajibi idan mutum zai yi sallah? Lokacin da mutum ya zama cewa ba shi da tsarki saboda ba bawali da yi, ko saboda me, ko ba haya da yayi. Na wannan shine ainihin wato abin da alwala ke wajabtuwa da shi. Ko mutum yayi ba yayi hutu, shi ma sai ya alwala kafin yayi sallah. Wannan ya zama ƙaramin ƙari kenan. Wa hadathul akbar, wa hadathun akbar, babban ƙari, babban hadasi, wa huwa ma yajibu bihi al-ghusl, shine abin da wanka ke wajabtuwa da shi, wadda idan aka samu wannan to dole sai mutum yayi wanka kafin yayi ibada. Menene yake zamowa dole sai mutum yayi wanka kafin yayi ibada? Shine babban hadasi ko? Misalinsa janaba, shine khurujul mani, fitowar mani, ko inqita'u damul haidi, ko kuma me, damun nifas, ɗaukewan jinin biki ko jinin al'ada.
Janaba, haila. Nifas.
Idan suka ɗauke dole za a yi ne, za a yi wanka. Na'am. Don haka wa'innan su ne hadathi iri biyu ne, hadathun akbar da hadathun asghar. Na wannan shine mas'ala ta farko da maluman suka yi bayani a kai. Sai mas'ala ta biyu. Al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu. Na'am.
الخبث على ثلاثة أنواع.
Ok, khabas na tsallake ko? Na maluman suka ce wal khabathu ala thalathati anwa. Khabas Dauɗa da ka iya shafan jikin mutum ko suturansa ko wurin ibadansa, maluman suka ce iri uku ne. Akwai khabathun yajibu ghuslu, akwai hadasin da wanke shi wajibi ne, wanke shi wajibi ne. Wani hadasi, wani khabas ne, dauɗa ne wadda wanke shi wajibi ne misali.
Kamar bawali ya taɓa mutum.
Na'am,
Kamar bawali ya taɓa jikin mutum ko rigansa.
wani irin bawali? Bawali iri ɗaya ne?
Duk kowanne daga ciki.
Kowanne za mu yadda da kai gaba ɗaya? Na'am, idan muka ɗauka bawali, bawali in ya taɓa akwai lokacin da dole sai an wanke. Ya zamo bawali na babba namiji ko mace, ko bawali na yarinya jaririya, amma banda na yaro ɗan ƙarami. Don haka kenan kaga wannan wanke shi shi ba wajibi ba ne. Kamar yadda wala Allah ana iya tunawa mun karanta a karatunmu na Bulughul Maram. Ko utiya bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyyin fa ajlasahu ala hijrihi fabala ala thawbihi fada'a bima'in fanadahahu iyyahu, a wani ruwaya fa atba'ahu iyyahu. An zo masa da yaro wadda lam ya'kul ta'am, bai so cin abinci ba, sai yayi bawa yayi fitsari yaron akan suturar manzon Allah. Manzon Allah ya sa aka kawo ruwa, sai ya yayyafa, ya bibiyi wurin fitsarin yaron da wannan ruwan ta hanyar yayyafi kawai. Amma yaron jariri ne bai ma so cin abinci ba, kawai mama yake sha. Don haka wannan. Amma wani lokaci da aka kawo masa jaririya ya mace, ya zaunar da ita akan kafafunsa, sai ta yi masa bawali akan suturansa. Da ya sa aka kawo ruwa, me yayi?
Wankewa.
Sai ya wanke. Don haka kenan fitsarin babba da fitsarin jaririya mace duka wannan idan ya taɓa suturan mutum ko ya taɓa wurin zamansa ko jikinsa, me zai yi? Za a wanke. Sai suka ce wa khabathun yajibu nadhuhu. Akwai kuma khabas ɗin da dauɗan da ko najasan da abin da yake zamowa wajibi hanyar gusar da shi shine mai annabahu, shine arrashu, shine yayyafi. Me misali a ciki? Na'am,
Na ambata, an ambata yanzu.
kamar wanda na ambata, fitsarin yaron da bai soma cin abinci ba. Na'am. Sai suka ce wa khabathun yajibu mashuhu, da kuma najasan da ko dauɗan da shi kuma shafansa ko wanke shi ta hanyar abin nan ba wanki ba, a shafe shi, shi kuma wannan shine wajibi. Wa zai ba da misali akan wannan? Na'am, ga shi a fili.
Sake tambaya.
Na akwai wanda mun yi bayani, akwai wanda wanke shi wajibi ne ko mun ba da misali.
Na'am.
Akwai wanda yayyafi, yi masa yayyafi shine yake zamowa wajibi. Na'am, akwai wanda shi kuma shafansa ake. Akwai wanda in aka shafe shi.
Kofi kenan.
Na'am,
Na kofi kenan.
na me?
Kofi.
Kofi?
Shafa kan mutum.
La.
Ga kaki ga maniyi duka ya
Ai buga, ai na riga na samu
Akwai tambayar ki ai. Kai ba ɗalibi ba ne ba.
Na. Ma'ana akwai wanda ake me? Ake shafansa. Na'am. Ko da ba a wanke ba aka shafe shi, masha Allah ya wadatar. Misali, na'am, zan iya ɗaukan maganan ka ɗazu ka ci kai ne ka ce kofi za a iya ɗauka. Na'am. Takalmi ana iya ɗauka. Takalmi idan mutum ya taka ƙazanta da shi, wanke shi ba dole ba ne wurin kawar da abin nan ɗinsa. Akwai hanyar da za a bi wadda zai wadatar. Ƙila mu tafi da naka kar mu kore. Ko? Na'am, idan ka zo kana tafiya ka taka abin nan wani irin abin nan najasa, ka zo kuma kana so ka yi sallah da takalmin, ya wadatar maka ka goge shi a ƙasa. Sahih?
Na'am, wannan misali ne. Jazakallahu khairan. Idan maniyi ya taba suturan mutum, maniyi in ya taba suturan mutum, wanke shi wajibi ne? Wanke shi wajibi ne? Ko akwai wani abu da ake iya yi masa?
Ana kankare in ya bushe ana kankare.
In ya bushe, yufra, kamar yadda ya tabbata hadisin na Aisha take cewa kuntu afruquhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farqa. Ta kasance takan ƙwarzane shi, ta kankare shi da kumbanta a jikin suturan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya wadatar.
In ya In ya amma ɗanye kuma ya wanke.
Akwai na'am, in ya bushe, in ya bushe, idan ɗanye ne takan wanke shi, in ya bushe sai ta ƙwarzane shi, ta ce takan yi haka. Kuma manzon Allah ya fita sallah da wannan suturar, take cewa wa ana ara atharahu fi thawbi, tana ganin gurbin abin a jikin suturansa. Duka wayannan misalai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Allahu ta'ala a'lam. Na misali, doktor ya faɗi yake cewa misali akwai majina, akwai kaki. Idan ka zo bangon masallacinka, ka zo ka ga kaki nan ko majina wani ya lafta a jiki, me za ka yi? In ka kankare shi shikenan, wanda ya wadatar. Na ko ka share shi, khalas, ba shi da wani kafara sai wannan. Sai al-mas'alatu thaniya, ko mas'ala ta biyu, al-ma'u alladhi yahsulu bihi at-tahara ko tahsulu bihi at-taharatu, ruwan da tsarki ke samuwa da shi. Ba kowane irin ruwa ne za ka yi amfani da shi wurin gusar da wa'innan najasan da muka yi ta magana a kai ya zamo najasan ya ainihin kawu ba. Akwai nau'i na ruwan da ake da buƙata ka yi amfani da shi wurin gusar da najasa. An fahimta? Shine suka ce at-taharatu tahtaju ila shay'in yutatahharu bihi. Tsarki yana buƙatan wani abin da za a yi tsarkin da shi. Yana buƙatan wani abin da za a yi tsarkin da shi. Yake cewa wadda ya zalu bihin ko yuzalu bihin najis, wadda ake kawar da najasa da shi, ko wadda ya zalu bihin najis, wadda najasan ke kawuwa da shi. Wa yurfa'u bihi alhadath wa huwa alma, wadda ake ainihin wato ɗauke hadathi da shi. Wannan abin da ake da buƙatan yin tsarki da shi shine me? Suka ce wa huwa alma, shine ruwa. Wal ma'u alladhi tahsulu bihi at-taharatu huwa al-ma'u at-tahur. Ruwan da tsarki ke samuwa da shi shine nau'i na ruwa da ake kira at-tahur, mai tsarki a karan kansa, mai tsarkake waninsa. Albaqi ala khilqatihi, wadda yake a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da shi. Na'am, shine suka ce wa huwa tahir fi zatihi, shine mai tsarki a karan kansa. Almutahhiru li ghairihi, wadda yake tsarkake waninsa. A karan kansa mai tsarki ne, babu najasa a cikinsa. Shine ma'anan mai tsarki a karan kansa. Mai tsarkake waninsa, wadda idan ka ɗauka ƙila ba haya ya taɓa suturanka, ka wanke suturan da shi, to da ikon Allah wannan ba hayan ya tafi, najasan ya tafi. Shine almutahhiru li ghairihi, wanda yake tsarkake waninsa. Wannan shi ake kira at-tahur. Ruwan da yake da wannan sifa, yake da wannan quality din, shi ake kiran shi ne al-ma'u tahur. Na'am.
To, ina da tambaya sa.
Na'am. Na'am.
Dangane da kamar jini, sai mutum ya yi amfani da spirit wajen kawar da shi.
Kaman jini, da spirit ya kawar da shi, wajen kawar da shi.
Wajen kawar da shi misali Shi za a ɗauki spirit a matsayin a ma'u tahir kamar misali a ɗauka tahara.
Na'am, yake cewa kamar misali jini idan ya taɓi jikin mutum, sai mutum ya kawar da shi da spirit, za a ɗauke shi a matsayin abin nan ma'un ko?
Ko ya tsarkaka wannan tufafin misali.
Oke, wannan tufafin ya tsarkaka? Na'am. Idan muka ɗauki maganganun maluman nan, suka ce shine alma'u tahir. Wasu malaman fiqh suna kiran shi alma'ul mutlaq, ma'ana sakakken ruwa wadda bai cuɗanya da wani abu ba na najasa. Amma shi za mu zo bayani, za su yi bayani a gaba. Ma'un ne ghairu ma'i. Wannan la yahsulu, la tahsulu bihi tahara.
An fahimta? In dai najasa ne wannan abun, to dan an yi amfani da wannan ba zai kawar da shi ba, ba zai ainihin kawar da najasan ba. Ruwa ne ghairu ma, yana nan ina ji a gaba za mu tarar da shi a gaba. Na'am.
A wani ce yanzu misali sai ya zama to kafet ne na masallaci, sai jini ya zuba, sai aka share shi da spirit.
Na'am. Ya zuba da spirit. Na'am.
Za a iya yin sallah ko sai an zuba mishi ruwa?
Farko abin da za mu yi ɗauka farko, me matsayin jinin?
Yawwa, shi.
Shine abu na farko. Najasa ne ko ba najasa ba ne? Na'am, najasa ne. Amma akwai ƙadar wadda maluma suke abin nan. Akwai abin nan yawansa wadda zai sa ya zamo. Misali, jini wadda yake ɗan kaɗan, kamar jinin mai burgur, mai kuɗin cizo misali. Wannan yawa ko na sauro bai kai wannan miqdar ɗin ba.
Ko na sauro
Na'am, amma idan ya kai yawan da ya zamo najasa, idan aka kawar da shi da wannan, akwai buƙata a bi shi da ruwa.
ko haifo.
Na'am, ko haifo. Wannan zai kawar da athar ɗin abu. To amma kuma ma'ana yana nan, wadda akwai buƙata kila a yi amfani da wannan. Wannan shine zahirin abin da za mu tarar da shi a gaba. Na'am. Na'am, sai na'am. Maluman suka ce wadda da shi wannan ruwa ne wadda yake me at-tahir fi zatihi al-mutahhir li ghairihi, sai suka ce wa huwa al-baqi ala asli khilqatihi, wadda shine wadda yake nan a matsayin yadda aka halicce shi, ya wanzu a yadda aka halicce shi. Waye ake nufi ya halicce shi? Wadda Allah ya halicce shi, ba halitta irin na bature ainihin wato canza abu daga wani yanayi zuwa wani yanayi ba, kamar spirit wanda Allah an canza shi daga wani yanayi ne zuwa wani yanayi, kamar fiya wata ya ce.
Kamar fiye wata ba. Wanda za a ga ruwa kuma ruwa ne wanda ya zama za ka samu gairu ba mai kyau ba sosai, ma'ana ba shi da quality, amma a sa mishi wani abu ya yi.
Na'am. Ya abin nan, na'am. Matukan wannan abin bai canza ɗaya daga cikin ausaf ɗinsa talata ba, yana nan a matsayin mai tahir. Wanda za mu ji hadisi, za su kawo hadisi a gaba, hadisin da manzon Allah ya yi magana cewa a sanya ma abin nan sidir a cikin ruwan wanke ainihin wato ‘yarsa lokacin da ta rasu. Na'am. Don haka suke cewa shine wadda ya saura a asalinsa yadda aka halicce shi, ai ala sifatihi allati khuliqa alaiha, wadda ya shaura akan sifansa da aka halicce shi ruwan, bai cuɗanya da wani abu da zai canza mai wani daga cikin sifofinsa ba. Don haka suka ce sawa'un kana nazilan minas sama, daidai ne wannan ruwan haka ya sauko daga sama, matukan bai cuɗanya da wani abu ba, yadda ya sauko da ikon Allah yana nan a matsayin shi na abin nan tahir ko tahur. Na'am, tahirun li zatihi al-mutahhiru li ghairihi, yana nan a matsayin wannan sifa din. Ko kuma yake cewa kalmatar, suke cewa kamar ruwan sama. Na'am, kamar ruwan sama. Sa'annan yahu yake cewa kalmatari, na'am, wa dhawbi thalj, da narkakken kankara, kankaran da ya narke, shi ma haka ya sauko. Wannan shi ma yana nan a matsayin shi na at-tahur. Wal barad, da yin abin nan fatha mara'u, barad shine ruwan abin nan ɗis yayyafi. Da.